ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 74, yau 9 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 24 ga watan 10, watan Oktoba, shekarar 2023. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 235, shafi na 235 daga ɓangaren hagu, sakin layi na biyu, second paragraph kenan. Idan ba a manta ba, sati biyu da ya gabata malam ya kawo tsokaci game da maganar da Ahmad Amin ya yi a cikin littafinsa Fajrul Islam, wanda yake munanta ko yake bata Abdullahi bin Mubarak da cikin manya-manyan tabi'awa. Har ya nuna cewa bawan Allah ne ya kasance mughaffalan, wato gafalallen mutum ne, yana ɗaukan hadisi da duk kulla waridin wa sharid, wato duk wanda kowaye ma, kullum man habba wa dabba, ko wani bako ne ya zo ba a san wane ne shi ba, sai ya ɗauki hadisi a wajensa kuma ya ba da hadisi ga wanda ya ga dama. Har ya nuna wannan bayani a cikin Sahih Muslim. To shine malam yake so ya mana bayani, shin wannan maganan ma haka take? Abdullahi bin Mubarak ana masa wannan intikadi mummuna, ba ce Imamu Zahabi yake cewa juma'a fi khasalul khairi kullu, wato an tattara masa siffofin alkhairi, duk alkhairi yana wajensa. Wannan bawan Allah ya kasance malamin hadisi ne, faqihi ne, mushahidi ne, dan kasuwa ne. Ka san ba cika samun malami dan kasuwa ba sai kaɗan. To wannan bawan Allah dan kasuwa ne. Sannan kuma ka san akwai dan kasuwa da baya sadaka, shi sadakan ma wato sai ta shallake hankalin mutum. Aka ba shi labarin wani Bayhude yana zaginsa, yana aibanta shi, sai aika masa da sallah, wato kai ka ce ƙwarya, irin ƙwaryar nan ta nono, ya cika masa dabino ya tura masa. Sai mutumin da ya zo same shi ya ce, ni ɗin da nake zagin ka, nake aibanta ka, nake ce maka mutunci, ka aiko min da wannan kyauta haka? Ya ce, i, na aiko maka ka cika ƙoshi, ka ci samu ƙarfin zagi na, ni kuma Allah yana kankare min zunubaina. Ai mutumin nan bai sake zagin sa ba. To haka irin wannan wato hikima ce ta da'awa, kuma Allah ya bashi. Sau nawa zai zo zai tafi jihadi ko zai tafi aikin haji, ya ga mabukaci ya ɗauki dukiyar guzurin gabaki ɗaya baya. Yanzu yadda aikin hajjin ne kai miliyan 5, alsa kada ya gota, ga dala tana tashi. Allah shiri shugabanninmu, Allah sanya imani a cikin zukatansu. Tabbas idan Allah bai sanya imani a cikin zukatansu ba, dala ta dinga sama kenan, ta dinga hawa kan farashi. To Allah kalli Najeriya, Allah kalli musulmin Najeriya. To irin wannan guzuri miliyan 5 kai tuntuɓe da mutum ya baka, ai masha Allah. Kuma ba wanda ya sani sai ruwayar da za a yi. Kaɗan ne suke ba da sadaka fi sabilillah. Wani ba so yake ambaci sunansa ba, baya so a faɗa ma yana yi, sai ya ɓuya cikin dare ya bayar. Allah sakanta musu da alkhairi. Duk masu taimakon addinin Allah, Allah ƙara albarka a cikin dukiyarsu, iyayensu kuma Allah kai musu rahama ka ba su cikin aljanna. Mu kuma da muke bayan su, Allah ka sa mu samu kyakkyawan ƙarshe, kuma mu ikon yin jihadi kan mu mutu. Idan muka dawo kan wannan batu, Abdullahi dan Mubarak, Mubarak ne dan Mubarak, Allah ka ba mu irin wannan daraja ta albarka. To shine malam zai ba mu amsa game da ruwayar da aka ce an nakalto ta a cikin Sahih Muslim. Irin wannan batutuwa yana buƙatar mutum ya kasa kunne ya ga yadda aka ba da amsar cikin sauƙi, yadda ko da ka ci karo da mutumin da bai fahimci addini ba yake so ya suka ga addinin musulunci, ka iya bashi amsa. Amfanin karanta wannan littafin kenan, ba dan kai ka zama malami ba, dan ka iya kare addinin Allah. Jihadi ne, ribati ne, ka kare addinin Allah a lokacin da ake sukarsa. Kuma irin wannan sukar ba sai wanda baya sallah ba, har masallaci ma yana sukarsa. Shine abin takeici. Wanda ba shi da imani, ba ya san ci gaban addinin musulunci, so yake ga ƙarshen musulunci da musulmai, saboda wata ajanda a cikin zuciyarsa, sai ga ya ɗauki irin wannan ra'ayika wanda yake na orientalist ne, mustashriqin, yana baza su, yana yada su. Allah ya mana maganin sharrin su. To za mu tashi a kismi na uku, shafi na 135 daga ɓangaren hagu, paragraph na biyu. Malam ya ce, Wa amma al-ibaratu allati naqalaha an Sahih Muslim, amma jumlar da wannan bawan Allah Ahmad Amin ya nakalto, ya kwafo daga cikin Sahih Muslim, fi haqqi Abdullah bin Mubarak, game da Abdullah dan Mubarak, yace fa ha huna la yakadu al-mar'u yantahi ajaban. Yace kaga anan gurin mutum ba zai daina mamaki ba fi sani'il muallif, irin yadda wannan mai littafi Ahmad Amin ya kawo wannan makirci. Ka kasa kunne ka ji irin abin ban mamakin, ga abu na hakika amma sai kwalmada ya sanya wani abu. Yace inna ibaratul Imam Muslim fi sahih hakaza, ga lafazin jumlar Imam Muslim da ka a cikin sahihinsa. Yace haddathani Ibn Quhzad. Wannan Quhzad nan wato suna ne wanda yake wato bafarishi, ba larabci bane. Quhzad, wani suka ce ha'un wato akwai sukuni akan, suka ce a haɗin maftuha ce. To Quhzad ko kuma Quhzad, duk yadda mutum ya faɗa tunda ba larabci bane, la yu'ab alai insha Allah. Qala, yace sami'tu Wahban, naji Imam Wahab yaqul, yana faɗi, an Sufyan, daga Sufyan ibn Uyayna, an min Mubarak, da Abdullahi dan Mubarak. Qala, yace me yace? Za mu ji lafazin abin da yace, tunda in wannan in magana za ka kawo quote, za ka quotation, zai ka sa two quotation marks. Me ya faɗa? Yace Sufyan ya faɗa, ya nakalto daga Abdullahi dan Mubarak, wato Abdullahi dan Mubarak shine yake faɗa. Me yace? Yace Baqiya, Baqiya wani bawan Allah ne da cikin ruwat masu rawaito hadisi, wato yana magana akan wannan rawi shine Baqiya, shine Baqiya ibn Walid. Yace saduqul lisani, harshen sa mai gaskiya ne, walakinahu ya'khudhu amman aqbala wa adbar, sai dai yana ɗaukar hadisi daga duk mutumin da ya zo ya wuce, wato ya zo ya wuce, ya zo ya tafi, ba mutumin da ke tabbatacce ba, ba a san wane ne hakikaninsa ba, yana ɗauka daga wajensa ba. Ka ji lafazin da Imamu Muslim ya kawo. Ya ce wa anta la tashukku hina taqra hadha, ya ce hakika kai makarancin nan za ka karanta wannan bayani ba za ka yi shakka ba, annal qawla huwa qawlu Abdullah bin Mubarak, wannan magana tabbas magana Abdullahi dan Mubarak ce, fi Baqiya, akan wannan bawan Allah mai suna Baqiya. Wane ne Baqiya? Wa huwa ahadul muhaddithin fi asri, ɗaya daga cikin masu rawaito hadisi a zamaninsa. Walakin al muallifa, sai dai wannan Ahmad Amin din wanda ya wannan littafi Fajr Islam, fahima hadha an-nassa, sai fahimci wannan nassi, ala annahu qawl fi Abdullahi Mubarak, ya fahimta ce ai magana ce akai akan Abdullahi dan Mubarak, ba Abdullahi dan Mubarak ne yake faɗa ba. A ce wa annahu huwa al-mawsuf bi hadhihi al-awsaf, ce Abdullahi Mubarak shine wanda ake wasafta shi da wannan siffa. Ma anna siyaq sanad, sai dai cewa fa siyaqin sanadin yadda nassin yazo, kana yufsidu alayhi hadha al-fahm, yana batawa, wato yana gurgunta fahimtar wannan bawan Allah marubuci, cewa abin nan da yake faɗa ba haka bane. Fa inna sanada hakaza, sanadin ga yadda yake: an Sufyan, daga Sufyan, an Ibn Mubarak, da Abdullahi dan Mubarak. Qala, yace ai wa ya faɗa? Ai Ibn Mubarak ne ya faɗa. Mana yace fa huwa alqa'il, shi ya faɗi wannan magana, wal mutahaddith, shine mai yin magana, lal mutahaddith anhu, ba magana ake akan sa ba. Thumma inna lafza Baqiya la thiqa, yace kaga lafazin Baqiya da aka ce Baqiya ba thiqa ake nufi ba, to shi mutum ya kawo thiqa ba Baqiya ba. Kaga lafazin Baqiya inda za ka kalle shi yana kama da thiqa, ya ce kawai babu. Famna al-Mubarak ya takallamu an Baqiya ibn al-Walid, shi Abdullahi dan Mubarak yana magana ne, yana bada hukuncin malaman hadisi akan Baqiya dan Walid al-muhaddith, malamin hadisi al-Himsi wanda ke ganin Hims. Yace wa huwa mashhurun bima wasafahu bihi Ibn Mubarak, wannan bawan Allah Baqiya ibn Walid ya shahara da abinda Abdullahi dan Mubarak ya wasafta shi da shi. Wa yu'akkidu hadha, abinda zai karfa wannan batu, ma rawahu Muslimun ba'da dhalik, abinda Imam Muslim ya rawaito bacin wannan bayani, bi qalilin, bayan kadan da ya kawo wannan bayani, sai ya ce Annabi Ishaq Fazari, daga Abu Ishaq Fazari yake cewa uktub an Baqiya, ka rubuta ruwaya daga wajen Baqiya, wato ya halatta ka je wajen Baqiya ka rawaito ruwaya da ka rawaito a wajensa, amma wace ruwaya? Ma rawa anil ma'rufin, ruwaya da Imam Baqiya ya rawaito daga malaman da aka sani. Wala taktub anhu ma rawa an ghair al ma'rufin, amma kar ka rawaito ruwaya daga wacce aka rawaito, wato shi Baqiya ya rawaito daga wajen malaman da ba a san su ba, su ne malaman da suke cewa suna zuwa suna wucewa, ba tabbatattu ba.
Yace wa akiduhu, abinda zai yu'ayyiduhu, ya karfa wannan bayani aidan, ma naqalahu adh-Dhahabi, abinda Imam adh-Dhahabi ya nakalto an Ibn Mubarak, da Ibn Mubarak nafsihi, annahu kana yaqulu, ke cewa fi Baqiya, akan Baqiya, innahu yudallisu an qaumin du'afa, cewa shi Baqiya yana yin tadlisi akan mutane raunana. Tadlisi kuma shine sakayawa mutumin da yake mai rauni, a sakaya shi da siffar da zaka ɗauka mutumin arziki ne ko mutumin kirki ne, bacin mai rauni ne. Sannan wayarwi amman dabba wa daraj, sannan yana rawaitowa ga mutumin da ya zo ko ya fita, wato mutumin da baya zama, baya tabbaci. Yace wa hadha fi ma'ana qawlihi, wannan shine a cikin ma'anar batunsa, alladhi rawahu Muslim, da Muslim ya rawaito anhu, game da shi, amman aqbala wa adbar, cewa wai Imamu Ibn Mubarak yana rawaitowa daga duk wanda ya gabato ko ya wuce, bacin al'amarin ba haka yake ba. Yasa Hafiz bin Hajar da ya tashi magana akan Baqiya sai ya ce saduqun kathiru tadlisi ana du'afa, saduqun ne a addinin sa amma mai yawan tadlisi gawa ad-du'afa, masu rauni. Kaga wannan hadari ne. Yasa idan kaga aka ce rawahu Baqiya ibn Walid ko haddathana Baqiya, yace an yi ana hadisin sa zan mai rauni, ba za a karɓe shi ba. Annan bugu da ƙari, in ya rawaito akan wanda ba a san su, gairu ma'rufin, ba za a karɓi hadisin sa ba. Har sai ya rawaito akan wanda aka sani, manyan malamai ne, to wannan babu matsala a kansa. To haka wannan batu mun gane cewa lallai wanda ake magana a kansa, wanda yake rawaito akan duk mutumin da ya zo ya wuce, kullu sharidin wa warid, mutumin da baya zama, ba a san shi ba, ba Ibnu Mubarak bane, Baqiya ne ke wannan aiki. Mala ce fatabayyan lana mimma taqaddam, sai abinda ya gabata muka gane wasu abubuwa daga ciki, annal mu'allifa, cewa mai littafin nan Ahmad Amin, akhta fi ibarati Muslim khata'in, ya kuskure a cikin nassin Imam Muslim kuskure guda biyu. Al-awwal, kuskure na farko, annal kalama li ghairi Mubarak, cewa na farko wannan nassin da ya lakaito a cikin Sahih Muslim ba magana ake akan Abdullahi dan Mubarak ba, bi ma'ana li ghairi Abdullahi Mubarak fi Abdullahi bin Mubarak, ba magana ake akan Abdullahi dan Mubarak ba, sai na kalto yake akan Abdullahi dan Mubarak ake magana. Ma annahu kalamu Abdullahi bin Mubarak fi ghairi, bacin maganar take cin Sahih Muslim magana ce wanda Abdullahi dan Mubarak yayi akan waninsa, ba a karan kansa ba. Abu na biyu, malam ce athani annahu naqala al-lafza, ya dakolto, wato ya nakalto ko ya kafo lafazin thiqa, wa hiya fi Sahih Muslim, wacce take cikin Sahih Muslim, me yake ciki? Baqiya, ba thiqa ba. Sai ya kwalmada lafazin Baqiya, sunan bawan Allah, ya mai ita mai thiqa. Duk mutumin da ya zo sai ya ɗauka thiqa ne, amma malam da ya koma cikin nassi na Sahih Muslim sai ga ba thiqa ba ne, Baqiya ce. Malam zai mana bayani mu ji inda gangan yake, in kuma kuskure ne na malami, duk malam zai masa bayani. Malam ce wal muallif, kaga mai littafin nan, baina thalathatu umur la rabi'a laha, za mu ce ya fada cin abubuwa guda huɗu ko abubuwa guda uku, babu na hudunsu. Abu na farko, imma an yakuna zakara hadha fi kitabihi, imma wannan marubuci Ahmad Amin ya rubuta wannan a cikin littafinsa Fajr Islam, ba da an qara al-ibarata bi nafsihi, bacin da kansa ya karanta a cikin Sahih Muslim, walakinahu lam yafhamha fa waqa'a fi tilka al-akhta. Da ya karanta bai fahimta ba, Baqiya thiqa ya kasa ganewa, sai fada cikin wannan kuskure. Wa imma an yakuna fahimaha, imma a ce wannan malami, tunda malami ne, ya rubuce rubuce, ya karance karance, dokta ne ma tayu zai iya fahimtar ta, walakinahu ta'ammada tahrifa, sai dai da gangan ya canza lafazin Baqiya mai da ke thiqa da gangan, li ghayatin fi nafsi, saboda wata buƙata a cikin zuciyarsa. Ba imma ko ya kasance annahu ra'aha, yace ya ga wannan lafazin Baqiya aka ce ba thiqa ba, li ba'd al mustashriqin, wannan bayanan ko ra'ayin ko fikirar ko dabarar ko makircin daga wajen wasu orientalist, turawa ne wanda suke su kawo nassi ko dassi da makirci a cikin addinin musulunci, allati naqalaha, wanda naqalto daga wajen su, naqlan mamsukhan, ya naqalto ta a shafe a komade, saɓani take asali a cikin Sahih Muslim. Faktafa bi naqlihi, sai amfani da abin da ya naqalto an husumi, daga abokin gaba na husuma na wannan shari'a ta musulunci al-muhammadiyya ta Annabi sallallahu, duna an yarja bi nafsihi ila asli nass fi Muslim, yi amfani da abin da baturen nan ya faɗa ba tare da ya koma cikin asalin Sahih Muslim ya duba hakikanin me aka faɗa a ciki ba. Kaga wannan ya nuna mana cewa duk mutumin da ya baka reference, ya ce maka isa maka footnote, duba littafi kaza, page kaza, volume kaza, to lallai kuma zai iya kufa ba daidai ba.
Idan kuma mai makirci ne ma ya kwalmada ya juya, saboda yana ganin ya baka volume da peji, sai ka aminta lalle mutumin ya bincike ka, mutum akwai bincike, amma ba daidai ba, makirci. Saudiya sai ga mutane sun kawo irin wannan, saboda baka da lokacin da zaka bibiya ka duba, sai su watso maka references, ka rasa wanda zaka ɗauka. Kan mutum ne a jefa masa mangwaro guda biyar ko 10 a ce cafke, wanne zaka riƙe? In mutum ya tsaya yana ƙoƙarin riƙe ɗayan ma ba zai riƙe ɗayan ba. To haka suke wannan makirci. Malam yake cewa duna an yarja bi nafsi ila asli an-nass fi Muslim, amma bai koma ya ga mai asalin Sahih Muslim ya faɗa ba a cikin sahinsa. Yace wa ana, ya ce ni kuma wa urajjihu hadha al-akhir. Shi malam mai littafin nan saboda insafinsa da adalcinsa, ya ce yana ganin yana fifita na ƙarshen nan, cewa wannan bawan Allah ya nakalta wannan bayani daga wajen Turawa Orientalist, kuma bai duba bai koma ya ga me aka faɗa cikin Sahih Muslim. Kaga malam ya goge, tayo akwai wani abu makirci a cikin zuciyarsa, bai kalli wannan ba, ya masa adalci. Tayo kuma akwai, so da an gaji lafazzukansa, shin so yake gina musulunci, wannan fajrul Islam din, so yake kare addinin Allah, ya kare sunan ma'aikin sallam, ko so yake bata ta? Da yawa mutum ya kanta littafin nan zuwa ƙarshe ya fita da cewa bawan Allah nan yana son Allah da manzansa. Da wuya ka fita da littafin nan ka ce mutumin nan so ke kare addinin Allah, amma kawo shubuhohi yake, kawo zambo yake, kawo rikici yake, kawo abin da zai yi da bai kai har malami mai karatu sai kasa gane me yake nufi. Har malami mai karatu sai gane cewa akwai shubuha, akwai matsala nan. To me ya ce kuma ɗalibin ilimi ko wanda ba baya karatu, kawai a hanya zai ji magana ya ɗauka ko ya bata. To lalle mutumin ne ya cikin haɗari. Amma mai littafin nan sai masa adalci, ya masa insafi, ya ce yana ganin na ƙarshen nan na uku shine fi dacewa. Ya ce wa ana urajjahu hadha al-akhir idh min al-ba'id al-mu'allif, saboda zamanin sa ɗaya, sun zamani ɗaya, ya san shi, ya san shi. Ya ce yana gani zai yi wahala ga wannan mai littafi, wato Ahmad Amin, Allah ya fahima hadha nas, a ce kasa fahimta wannan nas ma'a wuduhi wa jala'i, gashi bayanin a bayyane yake kuma a fili. Wa min al-ba'id, kuma zai wahala a gare shi aidan an ya ta'ammada mithl hadha at-ta'rif, a ce wannan Ahmad Amin da gangan a sa masa baqiya ya canza mai da thiqa. Ana magana akan baqiya, wa yake magana? Abdullahi dan Mubarak nake magana akan darajar baqiya wajen malaman hadisi. Sai ya kwalma da ya juya ya ce ana magana ne akan Abdullahi dan Mubarak game da darajar sa wajen hadisi. A ce kasa fahimta wannan fi nassin min kitabin mashhur, a cikin littafi mashhuri Sahih Muslim. Malam yake cewa la yakhlu minhu baitu alimin muslim, ya ce da ya ga gidan wani malami musulmi mai addini a ce babu Sahih Muslim. Da wuya inda malamin addini ne a ce babu Sahih Muslim ko bai karanta ba. Akwai masu kwalliya da littattafai, za ga littattafan nan ba alamar ɗauka. Kasan kana so ka gane malami mai karatu ne a gidansa da library, ka ga littafin akwai wajen inda ake ɗauka. Amma in ka ga littafin nan fes yadda aka so shi daga kasuwa, haƙura yake, to malamin nan ba karatu yake ba, kawai kallon satellite yake, yana mai ake cewa chatting. So da komai akwai shi a waya. Amma bai kamata ka so littattafai ba, wani bawan Allah ba shi da littattafan, yana so ya karatu, kai ka hana, ka riƙe, kana kwalliya da su, kana haskawa da su. Su zama cewa lallai akwai alama ana ɗaukar su. Kullum cikin bincike kake. Kamata bai kamata ma a zo a gansu reras ba. Wannan Siyar A'lamin Nubala ga su na wajen 30 da kaza suna nan, at-Tamhid 30 da kaza suna nan, a'a, Muhalla 30 da kaza suna nan. Kamata a gansu a barbarkace, nan an zare ɗaya, nan an zare biyu, nan an zare uku, alama bincike kake kullum. Amma a gansu a jere a reras. To Allah kiyaye, Allah gyara mana wannan. Ba wanda na taba, da kaina nake. Malam yake cewa wa qad raja'tu ila an-nusakh, kuma saboda adalci ya ce sai na koma zuwa copyrights, wato copies na wannan littafi Sahih Muslim al-matbu'a wanda aka publish din su, an Sahih Muslim ga wani Sahih Muslim. Lace la'alli ajidu ihda an-nusakh, ya ce tayu na ga a cikin wannan copies din da aka bubbuga na Sahih Muslim a sami irin wannan kuskuren da ko kuma maganar da mutumin yayi tayi a wannan, ya duba ya gani. Yace zakarat al-ibarata khata'an, ta faɗi wannan jumla baqiya ta mai thiqa a bisa kuskure, kama naqalaha al-muallif, kama yadda Ahmad Amin ne naqaltu. Fa yakunu lahu ba'd al-udhr, sai ya mu ce yana da uzuri tunda ga copy din da ya samu, ga publications din da aka irin wannan, akwai wannan bayani, an samu masa hujja kenan. Mala cewa in kana siyaqul kalami yufsiduhu kama taqaddam, duk da cewa in ka duba siyakin lafazin yadda nasin ya zo yana bata abin da yake da'awa. Yace walakin ne ra'aitu an-nusakh al-matbu'ata, ya ce sai dai na duba wa'annan Photocopies ɗin da aka yi ko kuma publications ɗin da aka kan Sahih Muslim, ya ce kullaha, dukkaninsu, zakaratin nassa, sun ambaci nassin nan sahihan, daidai yadda yake, min ghairi tahrif, ba tare da an bata shi ba yadda shi malai ambace shi a ɓaci. Yace imma amdan, ya ce yake cewa min ghairi tahrif, ya ce fatarajjaha indi, da na gane cewa abin nan ba haka ba ne, sai samu ra'ayin cewa anna ahada a'da'il islam, ɗaya daga cikin abokan gaban addinin musulunci, waqa'a fi hadha tahrif, shine ya fada cikin wannan kuskure da canza wannan ma'ana, imma amdan, imma da gangan, li tashwihi sirati imamin kabirin min a'immatil hadith, dan ya bata rayuwa ta sira ta tarbiyya ta wannan bawan Allah daga cikin ɗaya daga cikin manyan manyan malaman hadisi masu girma wanda aka san su, kama fa'ala Gwarzaya, kamar da Gwarzaya yayi game da Imam Zuhri. Da gangan ya dan koma dawa, idan ka ɗauko ibada take ba haka ba, sai baka ita ba haka ba, dan ka ɗauka haka ne, ya ga maka littafin da zaka daɗe baka duba shi ba ka gan shi. Imma da gangan ya dan ya bata, wa imma khata, ko kuskure yayi, bi haythu ishtaba alaihi al-amru, ta yadda mutumin ne ya kuskure. Malam ma zai iya cewa ta ya duba ne babu gilas. Ka san wanda sa gilas, in yi cire gilas din sai ga daban, in yi sa kuma sai ga dai ta yi ko ya duba babu gilas ne. To malam bai faɗi wannan ba, amma sai ta ishtabaha alaihi, ta yi lafazin ne ya yi masa kamanceceniya, ya kasa bambancewa baqiya da fiqa. In ka kalle su za ka ga bambancin ya ne kawai, baqiya, fiqa, wajen rubutun tsarin ɗaya ne. Da qurbi tashabuhi ma fi rasmi, saboda sun kamanceceniya wajen rubutu, in ka ɗauko su baqiya, fiqa, tafiya ɗaya ce. Yace wa idza kunna najidu lil mustashriqi udhran fi dhalika li ajmati, idan ya kasance za mu iya samo wa mustashriqi, bature dan mulkin mallaka wanda ke kanta addinin musulunci dan ya bata musulunci, muna so mu samu masa uzuri li ajmati, saboda shi ba balarabe ba ne, aw adamu wafa'ihi lil islam, ko kuma rashin kulawarsa game da ilimin addinin musulunci sosai, aw faqdihi az-zawqa al-arabi, ko kuma wannan baturan ba shi da zawq, ba shi da taste, baya jin flavor na larabci, tunda mutumin da ba balarabe ba baya jin wannan ɗanɗanon. Yadda mutum ne zaka ji wani aka turo wani bature aka nuno shi yana bayani game da ƙasa Hausa da Najeriya, yadda ya zauna a Kano, yadda ya kaza, zaka ga yadda yake muryar daban, lafazin daban, yadda muke juya muryar mu daban daban, yadda aka ji dan China nan shi ma yana yi, ko akwai radio China da suke Hausa, sai ka ji muryar irin tasu amma lafazin namu ne. Kaga wannan bai da test. In kana test a yare zaka ƙoƙari ka kwalmada shi yadda masu faɗa suke faɗarsa. Yace ko mutumin nan bashi da azzauq al-arabi, ɗanɗanon larabci, alladhi yudraku bi siyaq al-kalami, wanda ake gane shi a cikin nassi, a cikin magana, sihhat al-kalima wa ma'anaha, idan ka gane kalma nan daidai ce ko ba haka bace, ko ma'anarta haka ce ko ba haka bace. Yace fa ayyu udhrin, idan ya kasance wannan baturen ba aji mai wanda ba balarabe za a bashi wani uzuri, to shi kuma wannan fa ayyu udhr lil muallif, wani uzuri za a ba wannan balaraban mai littafin na Ahmad Amin, ba Misri, dan balarabiya, dan balarabi, fi mutaba'ati ala hadha at-tahrif, wanda ya bibi wannan kuskure, la siyama, musamman ma wa qad bana alaihi ra'yan khatiran fasidan, musamman ma ya gina ra'ayi mai hadari mummuna akan wannan batu, fi imamin jali, akan wani imami mai daraja, min a'immatin nuqadi, daga cikin malamai masu yin naqadi akan rijal fi asri, a zamaninsa, shine Abdullahi Mubarak. Wannan shine batu da ƙarashi game da naƙadin da yawa Abdullahi dan Mubarak. Shi Abdullahi dan Mubarak ya kasance mugafalan ne, ba kula da abubuwa, yana karɓar ilimin hadisi da duk mutumin da ya ga dama, sawa'an fiqa ne ko da'ifi, sai ya karɓo kuma sai ya baku, su ma sai su karɓa. Mutanen gari saboda suna ganin sa babban malami ne, saboda duk abin da ya faɗa sai su ɗauka. Haka wannan tuhuma ce mara kyau, tuhuma ce inda aka samu gidan jarida ko gidan rediyo kai masa irin wannan, sun ruguje, ka ruguza su. To haka me ake nufi idan ka ruguza shi Abdullahi dan Mubarak, duk hadisan da ya rawaito aka rubuta wayansa duk sun ruguje gaba ki ɗaya. Kaga wayo ne, an ruguza sunan ma'aikin sallam da wayo. Yasa lallai musulmi ya hankali, ya hattara da irin wannan mutane, ba sai kawai tura, har musulmi malami za a gan shi na irin wannan. Allah shirye su. Sai matsala ta gaba, hadithu saddal abwab, hadisin da yake magana akan toshe kofofi a masallacin ma'aikin sallam. Masallacin ma'aikin sallam a ce kamar nan ne masallacin, akwai gidan da ƙofarsa ita ce wannan, kana shiga cikin ƙofar gidansa ka shiga, ba ruwanka, shi kada zai shigo daga cikin gidansa ya shigo masallaci. A sallam shi ma haka gidansa yake.
Sai da Abubakar ma gidansa hake, sai na Ali shi ma haka. To sai na Abubakar yana da ƙofa guda biyu, akwai yar taga tana kallon cikin masallaci, akwai ƙofa kuma ta baya, sai ya fita ya kewo ya shigo. Sai da alkun ƙofarsa daga gidan zai shigo cikin masallaci ne. Kafin ya zama irin wannan akwai matsala wadda security, akwai insecurity, wanda zai amfani da dama ya shiga cikin gidan ya sata, alaga misali, ala kiyaye, ko kuma ne hauro ta gidan ya shigo masallaci. To daga baya sai aka tattoshe wannan ƙofofin. To za mu ji bayani a game da wannan matsala. Shin hadisin da ya zo na toshe ƙofofin duk shauran sahabbai a bar ƙofa ɗaya, ƙofa wa aka ce a bari? Ƙofar Sayyidina Ali ko ƙofar Sayyidina Abubakar? Sai wannan ɗan tahaliki yake so ya ce ai asali ƙofar ta Sayyidina Abubakar ce, afwan, ta Sayyidina Ali ce. Sai waɗanda suke son Sayyidina Abubakar sai suka ƙirƙiro hadisi na ƙarya, suka ce ai an rufe ƙofar kowa banda ƙofar Sayyidina Abubakar. To za mu zo mu ji bayanin wani hadisi ne inganta a ciki, ko ce amsa aka bayar, shin an haɗa batutuwan gaba kiɗa don a fitar da wato tsari wanda yake akwai adalci a ciki ko ba a fitar ba. Malam ce thumma takallama al-muallif, sannan wannan marubuci Ahmad Amin yayi magana a cikin shafi na 260 an ahammil umuri allati hamalat al-wadda'a ala al-wad, daga cikin manya manyan abubuwa masu muhimmanci wanda suka sanya mutumin da yake kago hadisi na ƙarya yake kago su. Kawai mutum ya kirkiro hadisi ce annabi ya faɗe shi. Mamakin irin mutanen da suke faɗan irin wannan batutuwa a lokacin maulidi. Sai a zo maulidi sai ka ji malami kawai ya je ya ci agwagwa ko ya ci talotalo ya ƙoshi. Ƙarfi Allahu alaihi wasallam. Wannan za ka tare shi in ma ya amai ɗin agwagwar da ya ci, ko kuma ya baka reference, sai dai ya amai, ba zai baka reference ba. Labarai soki burutsu kuma ana ga 'ya'yanmu su taso. Ina laifi ka bari sirrin ma'ayin sallam, tarihinsa da mu'jizat ɗinsa, akwai 'ya'yanmu su san yadda sahabbai suka ba da gudunmawa don kare addinin Allah. Ya sallam ya sha wahala wani tabbatar da addinin Allah shekara 23. To amma sai ga malamanmu ya karasa me yake damun su a gina mutane akan ƙarya, akan ƙarya. To da mafiya irin wannan za ka ga imma babu ilimin ko kuma babu tsoron Allah. Muna fata Allah shi da su. To malam ya ce wa zakara min awwaliha, a cikin wannan batu shi Ahmad Amin sai mata daga cikin farkonta al-khusumatu siyasiyya, wato husuma ta siyasa, rikicin siyasa baina Ali wa Abi Bakr, tsakanin Sayyidina Ali da Abi Bakr. A zahiri ba wata rigima da ake, ba wata rigima aka tsakanin Sayyidina Ali da sayyidina Abubakar, amma so suke su kawo cewa Sayyidina Ali an ƙwace masa mai mulkinsa, mulkin nan na me, na khalifanci. Khalifan wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi khalifancinsa ba irin sauran khalifanci ba ne. Wani irin khalifanci ne shi nasa? Akwai annabtaka a ciki. Haka suke nufi, wato kamar Annabi Musa da Annabi Haruna. Annabi Musa annabi ne, annabi mursali, Annabi Haruna kuma annabi ne. Ya taika masa sanushaddu adudaka bi akhika waj'alni waziran min ahli Haruna akhi. Haka suke nufi. To haga shi wato Sayyidina Ali in sallam ya fuku shine annabi bayansa. To idan a ce Allah haka ya nufa, Sayyidina Ali ya zama annabi bayan annabi sallam, kamar da Annabi Haruna ya zama annabi bayan Annabi Musa. To ta kaka abin bai tabbatu ba. Ta kaka sai na Abubakar ya sami iko ya ƙwace wannan annabtaka ko ya ƙwace wannan mulki bacin Allah haka ya nufa? A Banu Isra'ila, makircin Banu Isra'ila wanda tun jiya suke yi har yau suna yi, ba su ƙwace wannan mulkin na Annabi Musa ba. Da Annabi Musa ya tafi gana da Ubangiji gana ta ƙarshe, wanda ya mutu bai dawo ba, Annabi Haruna shine annabi har ya mutu, ba wanda ya ƙwace masa kujerarsa. Akan me za a ƙwace wa Sayyidina Ali tasa? In ku Allah haka ya nufa, Allah ba zai bari a yi haka ba. Tunda wa'anda suka zo su kakkaɓe annabi, kai tunkan a aiko shi, tunkan a haife shi, Abarhata ya zo ya banna a Maka, Allah ya tarwatsa su. Alam tara kaifa Allah rabbuka bi ashabil fil. Me yasa Allah ya tarwatsa su? Saboda zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A haife shi lafiya kalau, ƴan Maka ba abin da ya same su, ba a ci su da yaƙi ba, ba a colonizing ɗinsu ba, ba a mallake su ba.
Da inda an mallake su, aka bar Abraha ta zo mallake su, sai a ce ma duk risalan ma message ɗin su suka bashi. Sai kasance ba wani bature, ba wani kirista wanda ya zo mallaki ƙasar Makka. Balantana wani samu dama ya ce ai duk kisoshin annabi Adam, annabi Ibrahim, annabawa na a wajen mutanen Abraha da kirista ya ɗauka. Ba haka ba ne. To lalle wannan abun akwai haɗari wanda za mu yi bayani a cikin ɗora akan inda malam ke nufi. Ya ce abin da ya ambata a cikin farko shine husuma ta siyasa tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar, sannan wa baina Ali wa Muawiya, sannan kuma da rikicin da ya afku na siyasa tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. Yana ganin wannan duk sun taimaka wajen me kirkiro hadisai na ƙarya, a baza su a kasuwa, a baza su a gari, mutanen su ɗauka. Wa baina Abdullahi bin Zubair wa Abdul Malik, tsakanin Abdullahi dan Zubair da kuma Abdullahi bin Abdul Malik, wanda yake shi Abdullahi bin Zubair shine a Makka ya kafa daularsa, shi kuma Abdul Malik bin Marwan shine daga cikin dauloli ko khalifofi na Bani Umayya wanda suke ƙasar Damashq, ƙasar Sham. Thumma bayyana al-umayyina wal abbasiyin, sai ya bayyana irin abubuwan da Umayya suka yi da kuma Abbasi. Malam ya ce wa hadha kalamun la gubara alai, wannan batu da malam ya faɗa babu saɓani a kansa, babu rikici a kansa. Amma yana kawo tsokacin don mu gane tabbas tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar babu wata husuma siyasa tsakanin siyasa ta siyasa tsakanin su, babu. Amma magoya baya ne za a samu wani ya faɗi ra'ayi don ya faɗi abin da yake ba daidai ba, don ya kawo husuma, za a iya samun wannan, amma a hakikanin gaskiya babu. ثم نقل بعد ذلك كلاما لابن أبي الحديد جاء فيه. Sannan wannan bawan Allah marubuci Ahmad Amin sai kawo ya kalto ya kotun din magana ta Ibn Abi al-Hudayd inda yake cewa inna aslal kadhibi, asalin ƙarya da aka fara fi ahadith al-fada'il, a cikin hadisan da suke nuna falalar abubuwa, falalar garuruwa, falalar sahabbai, falalar bagirai, gurare, duwatsu, dutsen Uhud alga misali, da kuma alga misali a ce masallacin Quba da masallacin Madina falalarsu, da garin Makka da Madina falalarsu. Yace wannan ja'a min jihati Shi'a, ya zo ta hanyar Shi'a ne. Falamma ra'at al-bakariya, a yayin da masu ra'ayin bakariya, wato masu ra'ayin Sayyidina Abubakar kenan, ai mufaddilu Abi Bakr, wanda suke fifita Sayyidina Abubakar akan Sayyidina Ali, ma sana'at shi'atu, abin da Shi'a ta yi, wada'at li sahibiha ahadith fi muqabalati hadhihi al-ahadith na sai su ma suka kirkiro hadisi wanda ke nuna fallar Sayyidina Abubakar saboda abin da Shi'a ta yi. Nahwu, ya ce kamar wannan hadisi, law kuntu muttakhidan khalilan, da a ce zan riki babban aboki wanda babu irinsa shine Khalil, da takhadtu Abubakar khalilan, da na riƙe sai na Abubakar ya zama shine abokina wanda babu irinsa. Shi a ganin sa masoya sai na Abubakar suka kirkiro wannan hadisi suka dora shi, ba na asali ba ne, haka yake nufi. Fa innahum wada'uhu fi muqabalati hadith al-ikha, su kuma wa'annan sun kawo shi ne dan ya zama wato yana fuskantar hadisin da ke magana akan ikha na yan uwantaka, wa nahwi saddil abwab, da kuma hadisin da ke magana akan toshe ƙofofi, a toshe ƙofa banda ƙofar Sayyidina Ali. Yace fa innahu kana li Aliyin, ya ce saboda ya kasance wannan hadisi na Sayyidina Ali ne, fa qalabathu al-bakariyatu ila Abi Bakr, wato hadisan na Sayyidina Ali ne sai su masu san Sayyidina Abubakar suka juya shi kuma na Sayyidina Abi Bakr. Kaga wannan zargin tuhuma, muna buƙata ka mana evidence a bisa wannan. To malamin tashi bashi amsa sai ce la shakka, ya ce babu shakka anna Ibn Hudayd, kaga Ibn Hudayd ma'zurun fi addihi hadain alhadithain na ƙarya wanda ga ƙargo su, ma dama mu'taziliyan shi'iyan ya ta'assabu li shi'ati, ya ce muddin dama tun da ya kasance wannan bawan Allah mu'tazili ne kuma shi'a ne kuma yana ta'assubanci game da shi'arsa, da uzur. Idan ya kasance wannan Ibn Abil Hudayd shi ya faɗi wannan, amma Ahmad Amin bai da uzuri. Yace fi adami ta'aqqubihi la, ya ce bai kamata a ce bar magana Ibn Abil Hudayd haka ba, magana ta wuce ba tare da ya kokkofe shi ba, ya jinjina magana ya samu hakikaranta, illa an yakuna muttafiqan ma'ahu, sai dai in ya kasance Ahmad Amin dama shi ma ra'ayinsa ɗaya da Ibn Abil Hudayd, ala ma dhahaba ilayhi, zuwa ga abin da tafi zuwa gare shi, fi addihima min al-mawdu'at, wani sanya wannan hadisai guda biyu a cikin hadisai na ƙarya. Yace wal hadithani, wannan hadisai guda biyu sahihani, ingantattu ne, kharrajahuma a'immatul hadith, malaman hadisi suka fito da su a cikin littattafan su. Wanda malam ƙasa a fundun da ke magana akan cewa ya ce malaman Ahlus sunna wal jama'a na hakikar, saboda akwai Ahlus sunna wal jama'a ba na hakikar ba, an sanya wasu daga ciki wanda ba sa ciki.
Amma Ahlus sunna wal jama'a su ne masu riko da hadisai kawai na ma'aikin sallam, Qur'ani da hadisi, ba maganar wani mutum. Maganar da suke ɗauka bayan nan sai wa salafus salih, sahabbai, tabi'awa, tabi tabi'i. Sannan duk wanda ya kauce kitabu da sunna ba a kallon maganarsa. Sannan ba sa fifita ra'ayi akan sunna, ba sa fifita ra'ayi akan Qur'ani. Wannan su ne Ahlus sunna wal jama'a. Sannan ba sa sufanci, saboda annabi bai sufanci ba, sannan kuma sahabbai ba su sufanci ba. Imam Malik ba sufi ba ne. In kana so ka tabbatar da cewa sufi ne, ka wannan hujja. Abu Hanifa ba sufi ba ne, Shafi'i ba sufi ba ne, Ahmad bin Hanbali ba sufi ba ne. To amma in kana so ka tabbata kan da asali, mun ga inda ka ɗauko wannan bayani. To wannan su ne Ahlus sunna na hakika. Duk da cewa an san su ma Asha'ira, Mu'tazilawa sun sa kansu a cikin su ma Ahlus sunna ne wal jama'a. To amma wannan wato tashabbahu ne illam takunu mithlahum, yadda suke faɗa. Haka malam yake faɗa, akwai Imam al-Iskafi da Ibn Abil Hudayd, dukkan su cikin malaman Shi'a ne. Yace wannan kuma ba zai kauce ba ya hana kasance ba su dama asalin su Mu'tazilawa ne, Mu'tazila masu i'tizal, wanda mai bayanin su a wannan lokaci. Yace in ka duba bayani game da tarjumar su, za ka tabbas sa da irin wannan. Shine malam ƙasa yake faɗa ce a cikin Mu'tazila akwai wanda suna kafirta sahabbai gaba ki suna gan sahabbai suna musu bulala, suna kai musu hujumi. Akwai wanda kuma sun yarda da Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali. A cikin su kuma akwai wanda yake ya kasance bashi'e ne kamar Iskafi da wani Ibn Abil Hudayd, sannan kuma Mu'tazili ne. Sannan dukkanin su an ka bibiye su Mu'tazilawa, wato mazhabar su ta fiqihu mazhabar Abi Hanifa ce. To haka suke. Shine malam yake so ya ba mu amsa game da wannan hadisan da suke ambata akai. Yace amma hadithul awwal, hadisi na farko, Imamu Bukhari shi rawaito shi min tariq Ibn Abbas wa Ibn Zubair, sannan warwahu Muslim min tariq Abi Sa'id wa Ibn Mas'ud. Kaga a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wa amma al-hadith ath-thani, amma hadisi na biyu, wa saddul abwab, wanda ke magana akan toshe kofofi, illa khawkhata Abi Bakr. Khawkha ita ce annafidatu saghira, wato kamar wata taga ai karama. Za in ka je cikin birni wanda suke da irin gidaje na gargajiya na da, za ga ana samun wani khawkha din, wata taga ce ai karama wanda hasken rana ke shigowa. To wannan tabbas mutum in ba bijime man kato ba ne, in yin yunkura zai fita ta ciki ko ya shigo, haka taga take. Amma a dan sama yaro ba zai iya hawa ba, amma babban yin yunkura sosai zai iya shiga ta ciki ya fita, sai dai in kato ne. Ita ce kuka wanda hadisi yake magana duk wata ƙofa a rufe banda wannan taga ta sana Abubakar sallama na faɗa a cikin masallacinsa. Yace faqad rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi min tariq Abi Sa'id wa Ibn Abbas. Sannan Imam Muslim ya rawaito ta hanyar Abi Sa'id da Jundub, sannan da Ubay bin Ka'ab. Sannan warawal hadithain ghairu Bukhari wa Muslim, sannan wanda ba Bukhari da Muslim suka rawaito akwai Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, da Tirmidhi da Tabarani da Ahmad ibn Asakir da Ibn Hibban da wasu su. Alama hadisan an san su a wajen malaman hadisi. To akan me zaka zo ka canza ma'anarsu? In ko ya kasance mutum ba ɗaya ba biyu sun rawaito hadisi, ta kaka za a yi tasawurin yiwuwar ƙarya? Sannan mun karanta a nan, malam ya faɗa alal misali yadda muke a cikin masallacin nan, liman ya zo ya sallar isha sai raka uku, kowa ya gani, kowa ya tabbatar. Sai mu fita, sai mu ba da labari, liman ya zo sallar isha sai raka uku, ko kuma wani sai ya zo yake cewa ai raka biyar yayi shi kadai. To haka mutumin da zai karya mutum ɗaya ne. Shin zai hankaltu a ce duk masallacin nan su haɗu, liman an san raka uku yayi a sallar isha, sai a ce a raka biyar yayi, duk masallacin su haɗu? Wace ba zan yi ba. In ni na ji tsoro na yi ƙarya, kai ba ka ji tsoro ka yi ƙarya ba. Ta kaka duk waɗannan malamai masu littattafan nan za su haɗu akan ƙarya, tsoron wasu ji? Kisa mafiya ƙarya a wajen mutane ƙilla take zuwa, masu rauni, mara ƙarfi, mai tsoro shi zai ƙarya kuma a ɓoye. Amma a rawaito wannan hadisi a cikin littattafai manya-manya, alaman ilimi dubbai sun rawaito, suna ce ƙarya ce wannan ya ƙirƙiro. Sannan ni in ban gane ba, kai mai sa ba gane ba? Malam ce amma hadithul ikha, amma hadisi ne ke magana akan yan uwantaka, alladhi za'amatu shi'a, wanda shi'a take cewa an sallam ya mu'akha tsakaninsa da Sayyidina Ali.
Me annabi sallam aka bainahu wa bain Ali. A sallan lokacin da ya zo garin Madina, aka bainal muhajirin wal ansar, ya mu'akhati, ya sa brotherhood tsakanin muhajirawa da mutanen lansarawa, mutanen muhajirai mutanen Makka wanda suka yi daga Makka zuwa Madina, lansarawa mutanen da suke sun karɓi sallam da sahabbansa a garin Madina. Wani ya bashi gida, wani ya ba wani gida, wani ya soke shi a cikin gidansa. To da aka hada wannan mu'akatin, sai aka samu mutumin da zai ce ga dukiyata na raba gida 50-50, ɗauke kashe, ɗauke kashe, ina da gona ta kaza, ɗauki. Mutanen Makka ba tsaya noma ba, sai kasuwanci. Amma akwai wanda za a bashi gona din ya karɓa, wani ba zai iya ba. Akwai wanda mutum ina da mata kaza, zo ka zaɓi wacce kake so. Kalli ba bayan Allah, ka zaɓa ta yi idda ka aure ta, ya sake ta ta idda ka aure ta. Ko da imani, in ban da imanin musulunci ba wanda zai wannan, ba inda za a yi wannan. To a cikin wannan bayan sai suka ce sallam ya yi mu'akati tsakaninsa da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dan Madina ne? A ba dan Madina ba, dan Makka dan uwansa. Kaga wannan an samu contradiction, an samu karo. An sallam ya yi mu'akati tsakanin mutanen Makka ko da ba su da ahli, ba su da gida, ba su wani bai da jari ma, aka haɗa su da mutanen Madina don su ba su comfort. Wani a bashi ɗaki, wani a bashi mazauni, wani a bashi jari, a taimaka masa. To sai suka ce an sallam ya mu'akhari tsakanin Sayyidina Ali. Mana ce falam yasih min tariqin yusaq bi, ya ce wannan hadisi bai inganta ba a hanyar da za a daidaita. Abu na biyu, walam yukhrijuhu kitabu min kutubi sunnati al-mu'tamada, ba wani littafi na sunna wanda ake ji da shi aka san shi ya fito da wannan hadisi. Ba Bukhari ba, ya sai jin haucin Bukhari da Muslim. In ka ji mutum na bulala yana aibanta Bukhari da Muslim saboda ra'ayinsa ne babu a ciki. Ana akwai hadisai da suke bulala suke nuna cewa ra'ayinsa ba mai kyau ba ne, wuta zai shiga in bai hankali. To ba littafin da aka san da shi wanda ya kawo wannan. Wala rawahu man yusaq bi, kuma wanda ya rawaito hadisin ba a da shi ba, ba fiqa ba ne. Wa qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah yake cewa inna hadha al-hadith mawdu', wannan hadisin mawdu'i ne, kirkiro shi akai. Inda ahli al-hadith, wajen malaman hadisi, la yartabu ahadun min ahli al-ma'rifati bil hadisi annahu mawdu'. Yace ba wanda zai shakka daga cikin malaman suka samu ilimin hadisi, suka san ilimin hadisi, bai shakka ba akan cewa wannan hadisi kirkiro shi akai. Wadi'uhu jahil, wanda ya kirkiro wannan hadisi jahili ne, kazzabun makaraci, kizban ƙarya wacce take zahiran a fili, makshufan a bayyane. Ka duba wannan bayani a cikin Minhajus Sunna, mujallad na shafi na 96. Wa amma hadith sadd al abwab, amma magana akan an sallama ce lalle a toshe kofofi banda ƙofar kaza. Hadisin da ya zo ya ce lalle a toshe kofofi banda ƙofar sannan Abubakar. Sai suka hadisi a cewa ai asali ba haka yake ba, masu san sayyidina Abubakar ne suka juya shi. Ya na ko yake hadisin da suka ce ai ce an sallama cewa a toshe ƙofa banda ƙofar Sayyidina Ali. To za mu je yadda za a haɗa wannan bayani, shin haka ne ko ba haka ba ne? Ma cewa amma hadith sadd al abwab, amma hadisin da yake magana akan toshe kofofi, alladhi yarwihi shi'atu, wannan shi'a suka rawaito shi, wa yastathnawna minhu baba Ali, wanda suke tsame a toshe kofo ko ina banda ƙofar Sayyidina Ali. Faqad zakara aktharu an-nuqadi annahu hadithun mawdu. Mafi malamai masu criticism na hadisi suka ce wannan hadisi mawdu'i ne. Suwa suke hukunci a bisa haka? Yace Ibn Jauzi da Imam al-Iraqi da Ibn Taymiyyah da wani su suka ce wannan hadisi mawdu'i. Wa ala fard sihhatihi, ya ce mun ɗauka ma hadisin ya inganta. Wannan malamai ne suke saboda adalci, ya ce a ɗauka ma hadisin ya inganta, to ya za mu hada shi? Sura minti 3 na mu masa mun kusa tsawa insha Allah. Yace faqad ajaba anhu ulama, malamai sun ba da amsa game da cewa a ɗauka ma hadisin ya inganta. Bima zakarahu al-Hafiz bin Hajar fi Fath al-Bari, yadda Hafiz bin Hajar ya faɗa ambata a cikin Fath al-Bari. Yace min annabi sallallahu alaihi wasallam amara awwalan bi sadd al-abwab illa bab Ali. To a ɗauka hadisin ya inganta. Ko da hadisin ya zo a sallam ya ce a rufe kofofi banda ƙofar sayyidina Abubakar. Shi a suka ce su ma san hadisin su. A sallam ya ce a rufe ƙofa banda ƙofar Sayyidina Ali. To ya ce to idan za mu haɗa hadisin gida biyu ga yadda za a haɗa su. Wato abu na farko sallam ya ba da umarni a rufe kowace ƙofa banda ƙofar Sayyidina Ali, yadda shi a suke so an ba ku. Falamma sadduha, a yayin da aka rufe kowace ƙofa, ahdathu khukhan yastaqribuna ad-dukhula minha ila masjid, sai suka fitar da wannan taga, ya karamar taga ce wacce iska take shiga da kuma hasken rana.
Sun buɗe wannan taga dan me? Dan samu hanyar shiga masallaci cikin sauƙi. Mutum gidansa ne kawai sai daka tsalle ya hau kan tagar sai duro cikin masallaci, ba sai ya kewaya ba, dan samu kusanci zuwa ga masallaci. Fa amara bi saddiha illa khuqat Abi Bakar sallam, sai ana ya ce a toshe kowace ƙofa a kowace taga banda taga sayyidina Abubakar. Wa humila al-babu al-warid fi ba'd ar-riwayat fi haqq Abi Bakr ala khukha. Yace a wata riwayar me kun sarwaito ce babar ƙofa, wato ƙofar sayyidina Abubakar ce, suka ce kuka ce, wannan taga ce. Wata riwaya kuma ta ce a'a, taga ce. To in ka duba tagar ba bambanci, tun tagar da mutum zai iya tsallakowa ya faɗo ciki, kaga taga ce mai kama da ƙofa, ƙofa ce mai kama da taga. Yace tamashiyan ma'a ba'd ar-riwayat al-ukhra, ya ce in ka duba tsarin wato riwaya da suka zo da wannan bayani. Tun maqala sanin shi Ibn Hajar kenan, ya ce fa hadhihi tariqatu la ba'sa biha, ya ce wannan hanya da aka bi wajen hada wannan bayanai, ya ce babu laifi fil jam'i bain al-hadithain, wajen hada hadisan guda biyu. Wa biha jama'a Abu Ja'far al-Tahawi fi Mushkil al-Athar. Haka Imam Abu Ja'far al-Tahawi ya hada wannan hadisai guda biyu a cikin Sharh Mushkil al-Athar. Wa Abu Bakar al-Kalabadhi fi Ma'ani al-Akhbar shi ma haka yi. Wa sarraha bi anna bait Abi Bakr kana lahu bab, ya ce yayi bayan cewa lalle gidan sayyidina Abu Bakar da kasance yana da ƙofa min kharij al-masjid, wacce take kallon wajen masallaci ba ta cikin masallaci ba. Wa khukhatun ila dakhil al-masjid, sannan yana da taga wacce take kallo zuwa cikin masallaci. Wa baita aliyin lam yakul lahu babun illa min dakhil masjid, amma kuma gidan Sayyidina Ali ba ya da ta ƙofa sai a cikin masallaci. To ga wannan in ka duba za ga ya tattaro bayanan ya hada su a guri ɗaya insha Allah. Tayyib, ina jin lokaci yayi, za mu tsaya nan. Sati mai zuwa za mu yi magana akan magana hadisai wanda suke magana akan falalar garuruwa wanda na faɗa, Makka ko Madina, wanda shi ma yana ganin cewa mutum ne kawai ke son garinsa Makka sai faɗi falalarsa, mutum ne ke son garinsa Madina sai faɗi falalarsa, ya faɗi falalar wato dutsen Uhudu. Shin haka ne ko ba haka ba ne? To za mu ji shin hadisan na ƙarya ne ko kuma akwai hujja. Sannan inda lokaci za mu yi magana akan Abu Hanifa. Wasu na tuhumar Abu Hanifa ba da hadisi. Saboda malaman fiqihu na fiqihun Hanafiya sun ba da dama wajen kirkiro hadisai na ƙarya don su kare ra'ayinsu. Haka ne ko ba haka ba ne? Malam za mu ji amsar da zai bayar insha Allah. Zan tsaya nan, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai. Na alaikum salam.
An gaya mana yadda yake kawo shubuhohi a addini da kuma yadda yake sukan malamai.
Na.
Shin a wani sahu za a ajiye shi, sahun musulmai ko kuma sahun kafirai misali? Sannan ko kuma sahun ɗaliban mustashriqina, ɗalibin mustashriqina za a sa shi?
To dan waya tambaya game da shi Ahmad Amin a sahu ya kamata a sanya shi. Sahun kafiri ne shi? Ko kuma mai ra'ayin mustashriqi ne, makaho ne wanda yake tafiya bai san da yake tafiya ba, ko kuma da hankalinsa da gangan yake. To kamar yadda na faɗa, wato za ka iya karanta littafin mutum, batutuwansa, ka ji akwai kafirci a ciki. Amma idan baka ji ka zauna shi ka masa muƙabala ba, ka nuna masa kafirci ne faɗin haka ya yadda, to bai halatta kwata-kwata kai wannan bayanin ba, har sai kun haɗu da shi, kun zauna kun tattauna, an gane cewa wane kaza ne. Saboda yana da haɗari kai mutum hukunci da abin da shi yana gani ya rubuta, kuma ta kuskure ne, ta tuntuɓin alƙalami ne. To kuma akwai abin da mutum zai faɗa da kafirci ne, kufran bawahan ne, kafirci ne a fili. Kan mutum ya rubuta ya ce ya yi imani da gice, kuma lokacin da ya rubuta ba maye cikin maye yake ba, ba giya ya sha ba, ba wiwi ya sha ba, da hankalinsa. Sannan ya maimaita irin wani abubuwa kala kala, ba su ɗau ba su biyu ba. Ina ganin a rage fankokin nan ko dan sola ce, a rage fankokin tayo, a kashe suna an fara sanyi na Ubangiji ma. Saboda haka ya rubutu kala kala, ya rubutu kala kala. Akalli shi wannan ji abin da malamai suka faɗa a kai, kai mutum ne wanda yake son zuciyarsa, yake bin ra'ayin musu shirkai, shi kuma a ganin so yake gara, zai kawo tajdid ne, ya jaddada tsarin ilimi da kuma bincike na addini, shi gyara yake so. Haka wannan shubha ce. Amma dai ban ji bayanin cewa ya fito fili ya ce shi musulunci ba daidai ba ne, amma ya ɗauko wasu abubuwan ya tsatsakuro ke ganin wannan ba daidai ba ne a cikin tarihin musulunci.
Kamar da na faɗa wancan lokaci, shine farko wanda ya taimaka wajen da'am ra'ayin mace ta fito ta cire hijabi, mace tana da yanci. A ina ɗauka? Wajen Faransa ya ɗauka, wajen Turawa. Yana zuwa Faransa ba iya Faransanci, suka haɗa shi da wata yarinya ba Faransa ta koya masa Faransanci, ta juya tunaninsa. Da hijabinta a tsirara take. To ya sha roman tsirara, in ya zo me zai yi? Sai ya baza wa'azin tsirara, abin da aka yi. Kaga ya zama mai ɗan karan, wato kare ne na kan zagin mulkin mallaka. To ba mu sani ba, ta yi da ya zo mutu ya tuba, wallahi alam. Shi yasa mutumin da ya rasu kai masa, ka zarge shi, kai masa, ka aibanta shi, hadari ne. Ta yi littattafansa ga abin da yi mara yasa kyau, amma da ya zo ajali ta yi ya tuba, kuma Allah ya fi masa. Kuma ba ruwan da kafircinsa in Allah ya fi masa. To sai dai mun fasa fatan alheri, in ya tuba to Allah ya fi masa, in bai tuba shi da Ubangiji, amru ila Allah, wannan an masa adalci kenan, wallahu a'lam. طيب، أقول قولي هذا.